Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Dandalin Wasanni. Shirin Dandalin Wasanni yana zo muku daga gidan talabijin na Al'umma TV da ke garin Gusau. Muna akan Badar Site, inda ake kallon mu a dukkanin ƙasashen Afirka. A cikin shirin na wannan mako, inda za mu fara da gasar Premier League, inda ake mako na biyu. A wasan da aka buga a Premier League a wannan mako, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ita ce ta fara buga wasa, inda ta doke ƙungiyar West Ham da ci 5-1. Ƙungiyar Manchester City ta yi rashin nasara a hannun ƙungiyar Tottenham da ci 2-0. Ƙungiyar Bournemouth ta samu nasarar doke ƙungiyar Wolverhampton da ci 1-0. Burnley ta samu nasarar doke Sunderland da ci 2 ba ko ɗaya, yayin da Brentford suka samu nasarar doke Aston Villa da ci 1 mai ban haushi. Arsenal ta fatattaki ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United da ci 5. Crystal Palace sun buga 1-1 da ƙungiyar Nottingham Forest, yayin da Everton ta doke ƙungiyar Brighton da ci 2-0. Fulham da Manchester United sun yi kunnen doki, inda wasar ta tashi 1-1. A wasar ƙarshe da aka buga a duka cikin makon na biyu, ƙungiyar Liverpool ta sake samun nasara bayan doke Newcastle da ci 3-2. So a cikin jerin wasannin da aka buga a can ƙasar ta Ingila, ga yadda ƙungiyar Chelsea ta samu nasarar doke West Ham da ci 5-1, sai ku diba wasan. So da fatan kun ga yadda wannan wasa ta Chelsea da ƙungiyar ta West Ham a gidan na West Ham ta kaya. A wasa ta gaba kuwa, ƙungiyar Manchester City ce ta yi rashin nasara a hannun Tottenham bayan da ta doke ta da ci 2-0 a Etihad Stadium. Ga yadda ita ma aka yi wannan wasa. So da fatan kun ga yadda ita ma wannan wasa ta Manchester City da Tottenham ta kaya. A jadawalin na Premier League, bayan buga wasanni biyu, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ita ce take a mataki na ɗaya da maki 6. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham tana a mataki na biyu da maki 6, yayin da Liverpool take a mataki na uku da maki 6. Ƙungiyar Chelsea ce a mataki na huɗu da maki 4. Nottingham Forest a mataki na biyar da maki 4. Manchester City tana a mataki na shida da maki 3, yayin da ƙungiyar Sunderland take a mataki na bakwai, sai Everton a mataki na takwas. Bournemouth a mataki na tara da kuma ƙungiyar Brentford a mataki na 10. Burnley da Leeds United suna a mataki na 11 da na 12, dukkansu da maki uku uku a wasan mako na biyu da aka buga a gasar ta Premier League. So masu kallon mu, daga Premier League ɗin kuma bari mu leƙa a can Spaniya, inda ake mako na biyu a wasan La Liga. Ƙungiyar Real Madrid ta samu nasarar doke Real Oviedo da ci 3-0. Kylian Mbappe shine ya samu nasarar jefa ƙwallaye biyu, yayin da Vinicius Junior da ya shigo daga hutun rabin lokaci shi ma ya jefa ƙwallo ɗaya tare da taimakawa aka ci ɗaya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis ta samu nasarar doke Alaves da ci 1 mai ban haushi, yayin da Mallorca da Celta Vigo suka buga 1-1. Atletico Madrid da ƙungiyar Elche su ma sun buga 1-1, inda ƙungiyar Levante ta yi rashin nasara a hannun Barcelona da ci 3-2. Osasuna ta samu nasarar doke Valencia da ci 1 mai ban haushi, inda Real Sociedad da Espanyol suka buga 2-2. Villarreal ta samu nasarar doke Girona da ci 5. Yayin da wasannin da aka buga bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Oviedo, Athletic Bilbao sun yi nasarar doke Rayo Vallecano da ci 1-0. Sevilla sun yi rashin nasara a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe da ci 2-1. So a duka jerin wasannin da aka buga a mako na biyu a can La Liga, ga yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta samu ta Real Madrid ta samu nasarar doke ƙungiyar ta Real Oviedo a gidan na Real Oviedo da ci 3-0. Ga yadda wannan wasa ta kaya. So daga wasan ta Real Madrid kuma, a jadawalin na La Liga can da ake bugawa a ƙasar ta Spaniya, ƙungiyar Villarreal ce a mataki na ɗaya da maki 6. Yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona take a mataki na biyu da maki 6, Real Madrid ma a mataki na uku da maki 6. Getafe suna a mataki na huɗu, yayin da Athletic Bilbao suke a mataki na biyar, dukansu da maki shida shida. Ƙungiyar Espanyol tana a mataki na shida da maki 4, yayin da Real Betis a mataki na bakwai da maki 4. Vallecano suna a mataki na takwas da maki 3. Alaves da Osasuna da Real Sociedad suna a mataki na tara da na 10 da na 11.
Masu kallon mu daga ƙasar ta Spaniya kuma, kafin mu je hutu rabin lokaci, za mu leƙa a Bundesliga a Germany, inda a wannan makon ne aka dawo wasar ta Bundesliga bayan da shekarar da ta gabata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen ce ta samu nasarar dokar gasar a ƙarƙashin kocin Real Madrid na yanzu, wato Xabi Alonso. A wasan da aka buga a wannan mako dai, babbar wasan da ta fi jan hankali ita ce yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta ragargaji ƙungiyar RB Leipzig da ci 6-0. Ga yadda ita ma wannan wasa ta Bayern Munich da kuma RB Leipzig ta kasance. Da wannan nasara da ƙungiyar ta Bayern Munich ta samu, ta zauna a mataki na ɗaya a jadawalin na Bundesliga, inda take da maki 3. Sauran ƙungiyoyin da ke bi mata da maki 3 sun haɗa da ƙungiyar Brentford da Wolfsburg da Hamburg da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Hoffenheim da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Union Berlin, sai Cologne. Duka suna a mataki na biyu, na uku, na huɗu da na biyar har zuwa na shida da maki uku uku. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Fau da Hamburg da kuma Gladbach suna a mataki na takwas da na tara zuwa na 10 har na 11 da maki ɗaya ɗaya bayan sun buga kunnen doki a duka wasan na mako na farko. So masu kallon mu daga can Germany, za mu leƙa hutun rabin lokaci. Idan mun dawo kuma, shirin na dandalin wasanni zai dora daga inda ya tsaya. Sai a dakace mu.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Al'umma kafar sadarwa.
So masu kallon mu, barkamu da dawowa hutun rabin lokaci. Yanzu kuma shirin na dandalin wasanni zai ci gaba. Kada a shafa, ana cikin shirin na dandalin wasanni wanda gidan talabijin na Al'umma TV yake dukan nauyi. Yanzu kuma shirin zai shiga a saye da sayarwar 'yan wasa da take gudana, wadda za a rufe a ƙarshen wannan wata na Agusta da muke ciki. Dan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United, wato Alexander Isak, ya dage kan komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Dan wasan wanda ya buga ƙungiyar ta Newcastle wasa a shekaru 3 da suka gabata ya ƙi dawowa wurin atisaye domin ganin ya koma ƙungiyar ta Liverpool. Tuni dai ƙungiyar ta Liverpool ta miƙa tayin euro miliyan 120 domin ganin ta mallaki ɗan wasan, sai dai ƙungiyar ta Newcastle ta kahi da cewa ɗan wasan ba na sayarwa ba ne. A wannan mako ma ɗan wasan, wanda shugaban ƙungiyar ta Newcastle, wato Yasir Al-Rumayyan, da kuma tattaunawa da ɗaya daga cikin masu ƙungiyar, duka bata cimma matsaya ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis akan ɗan wasanta na gaba, wato Antony. Ɗan wasa Antony, wanda ya zama aro a ƙungiyar ta Real Betis a shekarar da ta gabata, ke ƙara zuwa a matsayin aro a ƙungiyar ta Real Betis a wannan kaka. Duk da ƙungiyar ta Manchester United ta kai da cewa dole sai ƙungiyar ta Real Betis ta biya duka albashin ɗan wasan ko kuma ta siye shi a matsayin dindindin. Ƙungiyar ta Manchester United na kuma fatan nasarar sayan mai tsaron raga Senne Lammens daga Rio Ave kafin a rufe kasuwancin cinikin 'yan wasa a wannan shekara. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Atletico Madrid na bibiyar ɗan wasan Manchester United da Ingila Kobbie Mainoo mai shekaru 20. Mainoo kuma ya kasance wanda Fulham ke hari da kuma ɗan wasan Arsenal mai shekaru 25 Nils Lenson. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace na shirin shiga tattaunawa da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Harvey Elliott mai shekaru 22, yayin da suke ƙoƙarin neman wanda zai maye gurbin Eberechi Eze mai shekaru 27 da ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen da Galatasaray na ƙalubalantar Crystal Palace a cinikin ɗan wasan Manchester City da Switzerland Manuel Akanji. Ana tunanin ɗan wasan Nottingham Forest da Ivory Coast Ibrahim Sangare mai shekaru 27 ya je ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham, yayin da ƙungiyar ke nazari kan Junior Wanga mai shekaru 22 da mai taka leda a Middlesbrough Ryan Hackney.
Ɗan shekara 23. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar Villarreal kan ɗan wasanta na Spaniya mai shekaru 22 Yeremy Pino kan kuɗi Euro miliyan 26. Haka zalika, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar Bayern Munich domin ganin ta ɗauki ɗan wasan ƙungiyar na gaban Chelsea, wato Nicolas Jackson. Sai dai har yanzu ba a riga aka ida cimma sauran yarjejeniyar da ta rage ba. Duk da ɗan wasan na Chelsea yana so ya zauna a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle, wadda ta nuna sha'awar ɗaukar shi. To masu kallon mu, daga sashen saye da sayarwar 'yan wasa kuwa za mu koma a garin Kano, inda a wannan mako aka buga wasan dambe ta ƙarshe a shekara ta 2025, yayin da Ali Kanin Bello ya samu nasarar doke ɗan wasan abokin hamayar shi, wato Dogon Dogo, a wasan da aka buga ta neman sarauta ta harkar dambe. Ali Kanin Bello dai yanzu wannan ne karo na biyu a jere da ya samu wannan nasara. Ga da yadda wannan dambe ya kaya a can garin na Kano. So masu kallon mu, daga wasar damben kuma a nan shirin na dandalin wasanni zai dasa aya. A madadin kowa da kowa, musamman mai gidan gidan na Alhaji Bashir Sanda Gusau, sai kuma shugaban da ya sada ni da ku, wato Ibrahim Abdulmalik, ni da na shirya shirin kuma nake gabatarwa, Bashir Ibrahim Umar, nake cewa da ku saduwar alheri.